Muna iya dukkanin mu shaida ne abin da ya faru. Misali, mu ɗauki Falasɗinu misali. Tun kafin Falasɗinu ma akwai abubuwa da yawa da suka faru na ta'addanci da cin zarafi da kisan gilla akan al'ummar musulmi a wurare daban-daban a duniya. Amma idan muka ɗauki Falasɗinu, za mu ga tun kusan bayan yaƙin duniya da abin da suka kira yaƙin duniya na biyu, misali, tun kusan 1945 zuwa yau, Falasɗina suke cikin danniya da zalunci. Biddabt a cikin 1948 aka shelanta ƙasar da aka kira Isra'ila. Ko ba lura ba, tun daga 1948, 58, 68, 78, ka lissafa ka gani yanzu. Tafiya ta tafi, ana maganar sama da shekara 70 Falasɗinawa suke cikin danniya da zalunci. Kuma ba kaf da yawa danniya da zaluncin da ake wa Falasɗinawa da yawa ma ba a ji. Na san tun shekaru da yawa a baya akwai Falasɗinawa da yawa da aka kama su aka kai su gidajen yari, wanda bayan Allah ya kwato su sun fito suka ce an sha mai da su ababen gwaji na ɗalibai masu koyon aikin likita a lokuta daban-daban. Wani zai ce ba gaira ba dalili an ɗauke shi an kai shi wajen masu koyon aikin likita, an yi masa tiyata sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Kawai a ce a kai shi, kawai a ce za a yi gwaji a kansa ba dalili, kawai saboda shi musulmi ne, ba Falastini ne, ba ma lalle ɗan gwagwarmaya ba, ko ba lura ba. Domin a farko farko da yawan Falasɗina ma sun ɗauka ta iya yiwa za su samu 'yanci ta hanyar tattaunawa, ta hanyar tattaunawa. Kowa ya san abin da ya faru na PLO, ƙungiyar ƙwatan 'yancin Falasɗinawa, wanda marigayi Yasir Arafat ya jagoranta tsawon shekaru. A lokacin Yasir Arafat da farko ma ya yi zuciya ya ce ko aure ma ba zai yi ba ma sai an 'yantar da, ya ce Falasɗinin ce ma ba ya ce sai sanda aka 'yantar da Falasɗinu. Amma haka aka yi ta yi, aka yi ta yawo da hankalin shi da sauran mutanen PLO shekara da shekaru. Ƙarshe ma kuma ana gama wanda aka ƙoƙari ya aura ɗin ma ba Yahudiya ce. Har ma akwai zargi mai ƙarfi cewa kisan sama da aka yi ta hannunta aka kashe shi. To duk shekarun da aka ɗauka ana ta fafutuka akan ƙwatar Falasɗinawa sai ya zama ya gagara. Sai daga baya, lokacin da da yawan Falasɗinawa suka fahimci kiran Imamu Khomeini rahmatullahi alai, suka kafa, suka hau tafarki na gwagwarmaya, tafarki na muƙawama, suka shiga intifadodi, sai a wannan lokacin ne suka fara samun ma ɗaukaka da martabansu. Aka fara samun ƙungiyoyi irin su Islamic Jihad, irin su Al-Aqsa Brigade, irin su Al-Fatah da wasu ƙungiyoyi wanda su ne 'yan gwagwarmaya ne. A lara a burbushin su duka aka samu Hamas misali, ko ba lura ba. Kuma har yau za a ga cewa duk da cewa mafi yawan Falastina da ahlus sunna ne, amma har yau suna itirafi da cewa wanda suke mentoring ɗinsu, suna ba su irshadi, su ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Akan haka ne kun ga aka samu shuhada kamar shi shahid da mai sunan shugaban Hamas, Ahmad Yasin misali. Bayan shahid Ahmad Yasin ma aka samu shi Dr. Rantisi misali. Haka dai, haka dai abubuwa suka ci gaba da gudana. Kuma har yau suna nan akan wannan gwagwarmaya din. Kuma duk mai hankali, kamar yadda ɗazu nake cewa ana iya hango gobe ko bata zo ba, duk mai hankali ya san cewa ƙarshen al'amari dai Falasɗinu za a 'yanta Falasɗinu. Kuma su kansu Yahudawa ma a yau sun sani cewa lalle watan wata rana fa za a 'yanta Falasɗinu. Na san wannan, Allah ji rai, tun wannan baiwar Allah na Hajiya Bilkisu Yusuf bata rasu ba, akwai lokacin da aka yi taro, su malam suka je abin nan Arewa House. Har a wajen masu malam suka faɗi wannan maganar, suka ce a iya saninmu an kafa Isra'ila ne bisa zalunci, kuma ko ba daɗe ko ba jima wata rana za a rusa Isra'ila. A wannan shekarar saboda damuwa ma jakadan Isra'ila na Najeriya sai da ya ƙoƙari wa malam martani. A yake cewa malam ya ce kaza, ya ce kaza, amma su sun san suna nan, Isra'ila tana nan. Amma abin tambaya, Isra'ila tana nan? Kamar ma ta rushe, ko ba lura ba. So wannan intishari na zalunci, kamar yadda nake faɗa a taƙaice, irin su abin da suka faru ɗin nan, abin da suke faruwa a Palestine da su Iraki ɗin nan, da su Afghanistan, da su Kashmir, da su irin su Myanmar misali, Ga su nan su Yaman misali. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa duk suna nuna mana wannan. Misali, idan ka ɗauki ma Yaman, a duk yankin Gabas ta Tsakiya babu ƙasar da take bisa lissafe-lissafe da bayanai na ƙididdigar duniya aka tabbatar ƙasar da tafi kowace talauci ita ce Yaman. Amma kuma ƙasar da tafi kowace tarkace da abubuwan duniya wace ce? Wace ce? Saudi Arabia ko? Saudi Arabia ita ce tafi kowace ƙasa arziki a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda kuma Yaman kuma ita ce tafi kowace ƙasa talauci. Amma ku duba ku gani, sai ƙasar da tafi kowace arziki da ƙarfi a wajen ta zo tana kisan kai, dan ba yaƙi ba ne, ko ba lura ba? Kamar yadda su malam suka sha faɗa, ta'arifin yaƙi shine fafatawa tsakanin sojoji guda biyu ko rundunoni guda biyu na ƙasashe guda biyu masu 'yanci. Sovereign states, militaries ɗin su haɗu su yi wannan, shine ake cewa yaƙi. Ko da wani ya fi wani ƙarfi a ciki, still yaƙi ne. Amma za a ka ce ana yaƙi tsakanin Saudi Arabia da Yaman alal misali, ko ka ce ana yaƙi tsakanin America da Afghanistan, ko a ce ana yaƙi tsakanin Falastinawa da Isra'iliyawa, ko a ce maka ana yaƙi ko ana confrontation tsakanin 'yan harkar musulunci, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky, da sojojin Najeriya. Ko ba lura ba? Kullum za ka ji abin da suke faɗa, su ce a harka a ce ana clash. Duk wannan zalunci ne da kuma rashin adalci. Wannan ana maganan gwamnati ce da take da komai da kuma waɗansu raunanan mutane mazlumai, amma sai a ce wai suna yaƙi ne. Kamar Karbala ne, mutum ya ce an yi yaƙi tsakanin rundunar Imam Husaini da kuma rundunar la'anannu su Yazidu dan Muawiya. Ana maka maganan wannan gwamnati ce da take da jihohi barkatai da rundunoni babu iyaka da sarwat gaba ɗaya, akan kuma mutane 73, wanda mafi yawansu mata ne da ƙananan yara misali. So idan mun kalli wannan babban alama da take nuna mana wato lokacin bayyanar shi Imamul Hujja, to akwai kuma wata alama guda, ita ma muhimmiya ce. Wannan alamar kuma ita ce Imamul Hujja ba zai bayyana ba sai ya samu ardiya, sai an samu yanayi wanda zai bayyana. Wato ana maganar sai an samu runduna wadda za ta zama cikin shirin taimakonsa, wanda idan ya zo din za su rufa masa baya akan aikinsa. Kun ga wannan addu'ar da muke cewa Allahumma ja'alna min ansarihi wa awanihi wal mustashhidina baina yadayhi. Saboda haka akwai buƙatar a samu wannan runduna. Abin tambaya, akwai alamun wannan runduna din yanzu? Akwai ko babu? Akwai ko ba lura ba? Rundunoni ma muna iya cewa akwai rundunoni, ko da ka kalle su kanana ko ka kalle su manya, akwai wannan rundunoni din. Wanda kana iya cewa kamar yadda zalunci ya yadu, ya girmama, ya haɓaka, ya kai inda ya kai. To a yanzu ma idan Allah cikin ikonsa ya bayyanar da Imam, babu mamaki. Saboda akwai kuma waɗanda kuma suka yi imani da shi, wanda kuma a shirye suke su sadaukar da rayuwarsu a bayan shi, ko ba haka ba ne? Cikin wannan daga farko farko za mu iya ba da misali, duk wanda za su yi wannan dama fi ma labudda su zama cewa suna cikin yanayi ne na gwagwarmaya. Kamar yadda muka karanta cewa shi Imam ba wai mu'ujiza zai amfani da ita idan ya zo ko karama ya ce duniya ta daidaita, shikenan sai a ga komai ya daidaita. Su waɗannan la'anannun kafirai din waɗanda suka ɗauka cewa kamar su ne suka yi halitta, su ne suke da iko, su suke sarrafa alam, ba za su yadda su miƙa wuya ga wani bawan Allah ba sai sun ga uwar bari. Uwar bari ce kawai za ta sa su zo su miƙa wuya, amma ba yadda za a yi wai su ga ɗaukaka da girman Allah ko ma su yi imani da shi su zo su bi bayansa, ba su yadda ba za su yi wannan. To kun gani, alal misali, kyakkyawan misali na wannan shine gwagwarmayar Imamu Khomeini, Allah ta'ala ya rahamshe shi. A duniyar Shi'a wannan ya yaɗu sosai, kamar yadda muka faɗa, wasu suna cewa Imam Muntazar a matsayin cewa wani ne wanda dole a jira shi, shine zai zo ya yi wannan aiki. Ba za a fara wannan aikin ba, za a jira shi ne sai ya zo sai ya yi aiki nan. Ko ba lura ba? Wasu suna kallon wannan, shi yasa lokacin da Imamu Khomeini ma ya fara kira, wasu suka ce yana yin karambani ne, wasu suka ce yana yin kankamba ne, wasu suka ce kaza, abubuwa daban-daban game da shi. Amma Imamu ya yi kunnen uwar Shegu da su, ko ba lura ba, ya yi watsi da su, ya ci gaba da gwagwarmayarsa. Cikin abubuwan da ya shahara Imam ya faɗa, ba dole exactly abin da ya faɗa ba, yana ce musu, yana cewa na'am, mun san cewa Imamul Hujja zai bayyana, Allah ya gaggauta bayyanarsa. Ya ce kuma mun san cewa a hannunsa ne Allah zai kawo sauyi, ya canza wannan duniya ɗin daga mummunan yanayin da take da shi take ciki zuwa hali mai kyau. Amma wa ya ce maka kai ba za ka yi gwagwarmaya ba? Wa ya ce maka ba za ka gyara kanka ba? Wa ya ce maka ba za ka bi tafarkin da idan ya zo zai ɗora jama'a a kai ba har sai ya zo ɗin? Wannan ne ya sa Imamu Khomeini ya ta gwagwarmaya, kuma muminai suka amsa kiransa. Allah ta'ala ya ba shi nasara, ya zama cewa tun yana ƙarami ya dinga gwagwarmaya. Kuma alhamdulillah ma, ko kwanan nan da ake magana da su malam sun faɗa, gwagwarmayar Imamu Khomeini ba ta takaita bane da shi imam ɗin shi kaɗai, ba kuma ta takaita bane da lokacinsa shi kaɗai. Da yawan malamai ciki su malam Hafizahullah sun bayyana ko a wannan cikin interview da aka yi da su a kwanan nan cewa gwagwarmayar Imamu Khomeini wata gwagwarmaya ce, ɓangare na gwagwarmaya mai tsawo da aka ɗauka wadda ta ɗauki kusan shekara 1000, ko ba lura ba. Akwai decades, asharatu sinin na gwagwarmaya na malamai da yawa wanda har an rubuta littattafai. In ka je zaka ga Ayatullah wani da Ayatullah wani sun yi gwagwarmaya, sun taka rawa, sun ba da gudunmawa lokaci kaza zuwa lokaci kaza haka, ciki har da mahaifin Imamu Khomeini, ko ba lura ba. Wanda shi mahaifin Imamu Khomeini, kamar yadda aka sani, an ce baban sha shi Muhammad Riza Pahlavi shine ya kashe shi. Wanda yake har akwai wani lokaci muna yawan bada misali, Imamu yana tare da wasu mutane a hadda malamai ma, aka ce shi sha ya zo wajen, duk mutanen wajen suka tashi, ba wai saboda suna so su girmama sha ba, amma saboda tsoron me? Sharrinsa, saboda tsoron sharrinsa. Imamu Khomeini ne kawai bai tashi ba, ba dan suna son sa ba su ma, ba dan suna girmama shi ba, kawai tsoron sharrinsa. Da yawan su suka tashi cewa ga shugaba, ga sarki ya zo. Imamu bai tashi ba, sai ya fusata, ya ji haushi, har ya kalli imamu yake cewa bindigar da suka kashe babansa har yanzu ba tana nan. Yana nufin shi ma za su iya kashe shi. Shi kuma imam ya ce to mu kuma takalmin da muka jefi ubanka har yanzu yana nan, ko ba lura ba. Saboda haka muna cewa wannan gwagwarmayar da Imamu Khomeini ya jagoranta, wanda kai tsaye kuma bijirewa zalunci ne, kana iya cewa siffar wannan gwagwarmaya shine kangarewa azzalumai, kangarewa zalunci da miƙa wuya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama da a'imma alaihi salam. Akan wannan Imamu Khomeini ya gwagwarmaya, kuma ya kira al'umma tare da dukkan girmamawa, ya rufe kunnensa ma daga waɗanda suka dinga maganganu na sharri game da shi, ya rabu da su, ya ci gaba da gwagwarmaya. Ana cewa ai ba zai iya ba, ba za a yi nasara ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Imamu Khomeini ya ci gaba da gwagwarmayarsa. Da yawan waɗanda suka dinga ƙinsa, suka dinga faɗa da shi, ƙarshe duk suka zo su ma suka bi shi. Wasu su ma da yawa suka zo suka yi shahada akan tafarkin da ya jagoranta. Tun yana garinsu na Khomeini haka ya taso, ya dawo, ya dawo Qom, ya zo Qom. Zuwansa Qom ma ya zama alheri babba. Ya zama cewa bayan zuwansa ne ma ya zama cewa shi kanshi na asalin wannan gari da albarkar da ya samu yana da nasaba da wato ainihin albarkar ita Hazrat As-Sayyida Masuma salamullahi alaiha, kanwar Imam Ali Ar-Rida alaihi salam, wanda shahadar da ke a wannan mahalli da binne ta da aka shine ya zama sanadi na albarka da girma da shaharar wannan gari. Amma lallai zuwan Imamu Khomeini sai ya zama cewa ya ƙarfafa wannan gari din da gwagwarmayar da ya, tunda daga nan ne ma aka fara samun malamai wanda suke jagorantar wannan hauza ɗin ta Qom, ko ba lura ba, wanda da asali hauzan Najaf kawai ake da ita. Sai ya zama cewa bayan zuwansa ne kun ga kamar shi babban malaminsa Ayatollah Abdulkarim Ha'iri ya zo, wanda shi ma ba mutumin Qom ba ne, ya taso ya baro garinsu ya zo Qom ya zauna, wanda yake da karfafar shi kan shi Imamu Khomeini, wanda kuma tabbas shi ma bayan rasuwarsa Ayatollah Tabatabai, wanda shi ma ya zo, wanda ya zama shine shugaban malamai, ya zama kuma shine shugaban wannan hausa din, shi ma ba mutumin Qom ba ne, shi ma ya zo ne daga Hamadan garin su misali. Sai zama wannan ya rakkaza gari ɗin, ya karfafe shi, ya ƙara masa falala da albarka.
Ya zama kuma daga nan Imam ya ta samun almajirai, wanda bayan rasuwan shi Ayatollah Tabatabai, sai ya zama kuma shi Imam ya zama cewa shi ne babban malami fitacce wanda ake iya gani albarkacin kuma gwagwarmayar da yake. Wanda daga cikin labarai da ake ka, akwai lokacin da sarauniya ta taɓa zuwa harami, ya zama cewa ta shiga harami da takalmi. Wani malami ya yi mata magana cewa bai kamata ba, ta zabga mishi mari, ko ba lura ba. Amma sai ya zama albarkacin gwagwarmayar Imam Khomeini, sai ya zama cewa kowa ya fahimci cewa malamai su ne suke da martaba, su ne suke da kima, su ne suke da girma, ko ba lura ba, ba ma sarakuna. Sai ya zama alhamdulillah Imam, kar a manta ina ƙoƙarin nuna cewa gwagwarmayar da Imam Khomeini ya yi tana ƙarƙashin wannan mashru'i ɗin da muke cewa mashru'i mahadawi, wanda yake ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, wanda kuma su waɗannan musulmai ɗin masu wannan gwagwarmaya ɗin suke fafutuka, wanda albarkacin gwagwarmayar su ake samun wannan. Wanda alhamdulillah ne daga nan Imam Khomeini ta samun almajirai, wanda almajiransa suka yaɗu su ma domin yaɗa irin wannan fahimta ɗin. Duk da cewa mutane a al'adance a Iran 'yan Shi'a ne, amma da yawa ba su da sahihiyan fahimta ma dangane da Shi'anci ne. Kawai bisa al'ada ne, kawai sun waye gari sun ga iyayensu suna Shi'anci, shikenan su ma 'yan Shi'a. Amma fikira salima wanda Imamu Khomeini ya karantar, sai ta zama albarkacin gwagwarmayar da almajiran da ya samu waɗanda suka yaɗa a wurare daban-daban. Domin isar da wannan muhimmin saƙo ma, da yawansu suka tashi daga birnin Qom, wanda birni ne mai tsarki mai muhimmanci, suka koma birnin Tehran, wanda a lokacin ana ga cewa a birnin Tehran wani irin birni ne da ya shahara da fasadi da barna iri-iri. Amma sai ya zama manya-manyan malamai almajiran Imamu Khomeini suka bar Qom suka koma Tehran suka ci gaba da kira.